Ce sai ta kai ajinta ta waye. Baban yawa ba mu tankawa mummuna ko 'yar gidan wa.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Gana ya jawo ruwa. Wa alaikum salam.
Wake magana dan Allah, saboda nan ban da shi a wayana.
Ki haƙuri ranke daɗe. A ita duniyar nan dama kowa bai san kowa ba ake rayuwa. Sai kuma zumunci ya zo ya haɗa cikin uwan ake mu'amala.
Da Allah malam, ka gaya ma ina ka samu namba na. Ka gane, ba wannan na tambaye ka ba.
Magana gaskiya, babu wanda ya bani nambar ki. Kawai haɗe haɗen namba ne irin mu na gayu na haɗa kuma na samu nambar ki.
Kana nufin haɗa namba na kai kenan haka samu?
Eh, haɗa nambar ki ne mana.
To da Allah malam, ka ƙara kira na da Allah. Ni ba ballagaza bace irin 'yan matan da kake haɗa namba kake samu ba. Ka gane?
Hello? Tarko na ya kama ruwa. Lalle wannan. Ba dai na same ki ba kuma akwai nambar. Bari ma in yi sai in sa mata zankaɗa ziya. Wannan murya haka. In na sunanta daga baya sai in editing. Wallahi ba zan ƙyale ki ba. Stop! Kai kwalli fa. Ni fa tana ta kama abun nan.
Me ka ɗauki kanka ne da har zaka ina maka magana kana min shiru, ka mai da ni mahaukaciya, ban ma san ma me nake yi ba.
Abin da kike na mijinki wanda aljanna ki tana ƙarƙashin ƙahuwa na. Kina daga zaki shiga, in ma daga wallahi ba za ki shiga ba, ki hankali.
Aiko da haka maza, wallahi da ba macen da za ta yi aure, da kowace mace sai dai ta zauna a haka ba aure, kuma wallahi tallahi da ba mai yin aure ma a duniya ma gaba ki ɗaya. Kai har ka san darajar auren ne?
Ke Madina, ni fa mijinki ne, bai kamata a ce kina gaya min irin wannan baƙaƙen magana irin da kike fitowa cikin bakin ki ba.
Idan har maganganuna suna da muni, to tabbas baƙin halinka ya fi su muni fiye da yadda kake tunani.
Ke Madina, ni za ki gaya min irin wannan baƙaƙen magana? Iskancin banza, iskancin. Na rantse da Allah ba ita matsayina na mijin kina zuwa kina gaya min irin wannan maganganun.
Ya kwata da auren da abin da kake, wannan abin da kake a gari. In ka ji haushi ka sake ni, in ka ji haushi ka sake ni mana.
Ba za a sake ki ba, duk abin da kika gana maki.
Kamar na san numban nan. Na je in ji wayan ta tukuna. Na kamar na san numban.
Amincin Allah ya tabbata gare ki, sarauniyar matan duk duniya.
Na gane muryanka. Amma zan iya cewa kamar dai baka da zuciya dai ko?
Ai ni inda zaki daga wayata ko zagi na ne zaki riƙa yi, wallahi babu damuwa.
Wani buri kake da shi a kaina?
Babu wani buri da nake da shi da ya wuce mallakar ki.
Ka san ko ni wace ce? Ta ya za a yi baka taɓa ganina ba? Sannan kuma kai tunanin cewa har za ka iya mallaka ta.
Tun muryar ki na san ba zan yi nadamar zaɓar ki ba.
Menene sunanka?
Sunana Sadiq.
Sadiq, ni Madina, na amince da soyayyarka.
Dan Allah da gaske kike yi?
Da gaske nake yi mana. Mari ka san me dai yanzu? Mu yi magana zuwa anjima, yanzu ina wani abu ne. To shi kenan, na gode.
Woo! Eh ho ho! Abokina, ka zo ka taya da farin ciki, tarko da ya kama. Allahu akbar. Walli. Ah, yana harka arziki kana bacci, you sleep. Wai kawa da Allah. Allahu akbar. Wai bacci kake yi? Zo ka zauna abokina ka ji labari malam. Wuf da ni za a yi. Wuf da ni za a yi. Wuf da ni za a yi.
Babu zama amana, nama ma ka gama ci.
A to ni nan fa na kawo maka rogo kake ka ci ba. Duk ba wannan maza Allah zan sai maka wani lokaci ya kusa yi. Wuf da ni za a yi, lokaci ya yi. Wuf dai da ka sani.
Daya, yi min bayani gwari-gwari yadda zan gane, saboda akwai wani yaro baba can aka yi wuf da shi.
To ni na ba irin nasa ba ne. Wancan abokin namu da kake gani da aka yi wuf da shi ba gan shi a katuwar mota da to in Allah ya dana ya fi nashi. Kai Wata 'yar gidanmu babanta ne sai bi shugaban banki ya mutu ya bata da kuɗi saboda haka.
Wuf. Wuf.
Kwarai da gaske.
Ka je ka tambayi baba mai waya, zai baka labarin wuf.
A'a, ko dai ina laifi ka ce min Lilin Baba.
To ka tambayi Lili, shi ma an yi.
Wallahi Hajiya, tun da nake a rayuwata ban taba jin mace mai daɗin murya irin ki ba. Kin ji ki kuwa?
Wai kai me yasa to kake faɗa ne da yawa? Alhalin fa ba mu taɓa haɗuwa ba, ka taɓa gani na.
Ai ni na san duk ranar da muka ido huɗu da ke, daga ranar shikin na zama makaho, sai dai in nemo gilas in riƙa sawa.
Wato saboda tsaban muni na yayi yawa ko?
Saboda kyanki dai kai.
Yanzu dai yaushe dai zaka zo gidana? Ka san na gaya maka cewa ni kaɗai ce a gidana ko?
Shikenan. Yanzu Hajiya babu damuwa. Ke za ki gaya min lokacin da kike da lokaci in zo in same ki. Ni ko yanzu kika ce to ai to wa zan yi.
To shikenan, ba damuwa, zan saka mana rana. Ko da ke ka san ma menene? Kawai dai a cikin wannan satin kawai mu haɗu. Ok, to shikenan, ba damuwa sweetheart. Bye bye.
Bye bye sweetheart. Do what? Na haka. Kaɗan ballayin nan. Yaran makaranta aka yi.
Daga wannan sai wannan.
Haka rayuwa take.
Mijin Hajiya. A je da ni wurin Hajiyar nan ma ni ma.
Ina, wa ya gaya maka kulla? Wannan matar ba fa aurenta zan yi ba. Ni burina kawai in samu 'yan kuɗaɗe a gurinta wanda zan ji daɗin more rayuwata. Ni ga wacce zan aura nan zinaru.
To a je da ni mana, ka gani ma kila na samu tabaraki. Kila wata Hajiyar ta wuf da ni.
Duniyan nan cike take da 'yan sinacin. Yadda na yadda da kai ɗin nan muna zuwa za ka yi ƙwace min ita. Alhaji banda kawai.
Ni ba ma irin layi na ba ne.
Eh, mu layi mu ne gaskiya. Ka sa wata hula ka ɗan gyara ta bana. To ya.
Allah kiyaye.
Yawwa, abin da nake so ka faɗa kenan.
Allah haɗa ka da daidai kai.
Amma mai kuɗi ba.
Kai. Talauci masifa ne ma. Baban ya zai zare.
Ka zo? Eh, to kana zuwa unguwar? Kawai kana zuwa ƙofar gida kawai ka kira ni, zan fito in same ka. Eh, to shikenan, sai ka zo. Sannu da zuwa, baby. To ga wannan, fara da wannan to.
To.
Tukunna ma sai abinci ma ya biyo ba.
Gaskiya baby, da ganin ki kewaye ya ce. Wallahi tallahi ai masu kuɗin na ba kuna abin da kuke so, kawai ki zo ki zauna a gida ke kaɗai kina chilling, kina shan drinks, ki kallo ki waye. Ke mu irin ko ya dace da mu, irin ko ya kamata mu riƙa samu, ba irin local local irin babes nan ba wallahi. Allah baby.
Yanzu dai ka san me? Yanzu ka taso mu je ciki in nuna maka wani abu.
Baby, wannan irin abu ne ba za a nuna min a nan ba a ce sai na shiga daga ciki?
Saboda cikin ne ya fi dacewa fa in nuna maka shi, amma kuma baka yarda da ni ba shi kenan.
Ah, no, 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 no. Na san bata miki kawai, ba matsala baby, mu je. Ba
To bismillah. Ga guri zauna.
Kina jin daɗi fa wallahi.
Ha ba dai.
Allah, kamar da na faɗa ba ke yar gayu ce. Gaskiya.
Wallahi ya ce ya za a yi. Ka san me? Ina zuwa. Bari na zo. Hello, yallaɓai. Yallaɓai, da Allah ku zo da sauri, wani mugu ne azzalumi ya zo a cikin gidana ya kashe min mijina. Gashi na a cikin
Ɗanki yanzu na kulle shi don Allah ya labai ku zo da sauri sai gudu. To shi ke ne labai da Allah.
Ka san wata baka san wata ba. Ba kai mayan mata ba? Ka gama da kai na Allah.
Madina! Madina! Haɗa nan ba ya ja mu. Da haba dan Allah. Madina za ki mun haka? Me kuma ya faru? Dan girman. Na rantse maka da girman Allah nan ka dai wallahi ba haka ba ne. Wallahi tallahi ba haka ba ne.
Idan ba kai ba ne, me ya kawo ta har cikin gidanta, har ɗakinta?
Sai ya ka ranka ya daɗe. Madina ki gaya musu gaskiya mana.
Ya kashe min mijina, ba abin da ya maka saboda tsabar mugunta ka kashe.
Na rantse da girman Allah ba haka ba ne. Matan nan dabara ta kawo ni cikin gidanta, ta kira ni a waya ta kawo ni cikin gidanta, daga cikin gidanta kuma ta ɗauke ni ta kawo ni cikin ɗakinta. Ashe zai ma take da kalamin sharti na
Sami hankali.
Lillahi. Madina, dan girman Allah ki gaya musu gaskiya. Kin ga mutanen abin da suke nema su min, dan girman Allah ki faɗa musu gaskiya. A'a wallahi, na rantse da Allah bai ni ba criminal ba ne ba. Wallahi ni ba criminal.
Ya.
Dan girman Allah ya bai ku ya ku. Sai an muku jawabi abin da ya faru. Na rantse muku da girman Allah ba ni ne na kashe mutumin nan ba. Wallahi tallahi ba ni ba ne.
Me hujjarka?
To ta gaya muku gaskiya mana.
Hujjarka.
Baby, me kake yi kuma a nan gurin?
Baby, alhamdulillah. Gwamma da kika zo. Wannan matar ce masharrantacciya sai mun lallaba ta kawo ni gidanta. Ta zo ta kala min shirin cewa wai na kashe miji. Wallahi tallahi baby ban san komai ba. Wallahi ba ni na kashe shi ba.
What? Madina?
Ya kashe min mijina mana.
Baby dama kin santa ne?
Ƙawata ce, Madina ce ƙawata.
Kai, kada ku ɓata mana lokaci, me ya kawo ku nan?
Yallaɓai, na san abin da ya faru. Wannan ba shi ne ya kashe mata miji ba, saboda haka ku sake shi.
Menene hujjarki?
Hujjata ita ce labarin da zan baku yanzu.
Kar ki tona mu asiri mana Zinaru.
Ai ko dole sai na tona miki asiri saboda ba zan bari baban yawa ya shiga wani hali ba. Yallaɓai, abin da ya faru shi ne.
Saura kuma idan muka je ki bani kuɗi.
Haba dai, ai wuce nan. In dai wannan wurin ne mun saba zuwa shi ni da baban yawa kuma babu abin da baya siya min a wurin.
Haka dai, kullum aikin ki.
Hello?
Zinaru da Allah kina gida ne. Da Allah ne ke da jini da Allah guzo. Wallahi dokin zuciya ne ya ɗauke ni. Tafiya kai ne a baro ni.
Ban gane abin da kike nufi ba Madina, ki buɗe baki ki mun magana.
Zinaru na kashe mijina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki kashe mijinki.
Zinaru na kashe shi. Da Allah ne dai yanzu ki gaya mun yaya zan yi.
Ina zuwa, ga Bili ta zo wurina. Bari mu shawara da ita sai in sake kiranki.
Da Allah ku zo da sauri.
Madina ce ta kashe mijinta, ita ce ta kira ni wai yanzu tana neman in ba ta shawara.
Cabɗijan, aiki ja, ita ko Madina me ya kai ta aikata wannan mummunan aiki haka?
Sharrin zuciya ne ya ebe ta. Na tabbata da wata ta kama shi, shi yasa ta kashe shi. Kin san shi da shegen bin mata.
Tabɗijan.
Me yi tunanin bata mafita, tunda yanzu aikin gama ya riga ya gama.
Na san yadda za a yi. Kwanaki ba ta gaya mana cewa tana da wani saurayi ba? Ai kiran shi kawai za ta yi ya zo gidanta tunda bata san bai san tana da aure ba. Kawai ta manna mai wannan kisan.
Oh, haka za a yi. Bari na kira ta nasarar mata.
Kin tabbata abin da ya faru kenan?
Eh yallaɓai, wannan shine abin da ya faru.
Wallahi Zinar, biki ma adalci ba, Allah isa tsakanina da ke.
In mun shiru munafuka, ashe dama ke ce ke kashe mijinki.
Kai, kwanci anko ku sa mata.
Na gode baby. Dama na san ba za ki bani cikin wahala ba. Alhamdulillah. Ha.
Sa mata anko.
Ina godiya baby da taimakon da kika min. Da ba dan ke ba, da yanzu ina can asal a kulle.
Yi min shiru ni, karka dame ni. Haba baby, me ka nema ka rasa a guri na har da zaka nemi wata macen a bayan idona?
Sai yake ci baby, ni ba fa soyayya ce take ni gurinta ba. Matan nan na ɗauka kuɗi za a samu a cikin tafiyar, ni in amfana, ke ma ki amfana. Ina zuwa sai na ga ashe ungulu ce da kan kaza.
Ni dai dan Allah ka sake min irin wannan, ban jin daɗi wallahi.
Shikenan, ki haƙuri ma baby. In Allah ya da ba za a sake ba. Wow, kin ga yadda kike kyau? Ya wannan ɗinkin mai hawa uku, step by step. Duk da dai muna cikin wani yanayi, amma wallahi tun a gidan naga kin min kyau. Baby kenan ya baki gaya muna ba da kuɗin kayan nan ba.
In gaya ma ka biya kuɗin wannan kayan? Ni da na sani ma na barka da su sun yi maganin ka.
A ba, a ba baby, wallahi na san ba za ki iya ba. Zinari ta baban yawa fa ake kira. Ai ni da ke amana ne.
Ba wani amana, sai ka yi abu ka ringa cewa wani wai ni da kai amana.
Yanzu na ji, kada ki damu baby, yanzu ki je gida ki dan samu ki wanka, ni ma in watsa ruwa, in na dan ci ado zan yi wanka sukari sai in fito mu dan yawa gari.
To shikenan, sai ka fito.
Yawwa.